Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Gombe a Yau. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar talabijin na ƙasa, wato NTA Gombe, inda a cikin kowane sati mukan gayyato manyan baƙi domin su zo mu tattauna da su akan al'amuran yau da kullum. Shirin Gombe a Yau ya gayyato mai girma Dr. Isa Ali Pantami, ministan sadarwa, ya zo cikin shirin Gombe a Yau domin mu tattauna da irin gudunmawa da kuma irin ayyuka da suke a wannan ma'aikata nashi. Mai girma kwamishina, mai girma minista, muna maka barka da zuwa cikin shirin Gombe a Yau.
Assalamu alaikum, Malam Yusuf. Ina godiya.
Sunana Yusuf Audu Sarkin Gishiri, kuma za ku iya kallon shirin kai tsaye a kafafen watsa labarai na rediyo kamar Progress Radio FM da kuma Vision Radio FM, su ma wanda za su kawo muku shirin yanzu haka kai tsaye. Sunana Yusuf Audu Sarkin Gishiri, kuma a cikin shirin za mu ba ku dama domin kuma ku shigo ku ba da naku gudunmawa. To, mai girma ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami, kamar yadda na bayani sunanka, masu kallon mu da sauraron mu a taƙaice za su so su ji takaitaccen tarihin ka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai farawa da godiya ga hukumar NTA na jihar Gombe da sauran kafofin watsa labarai da suke isar da wannan sako kai tsaye ko kuma daga baya akan gayyata da aka mana a waɗannan kwanaki na murnar sallah don mu gana da 'yan uwa a kuma cikin wannan program muhimmi da ke magana akan Gombe a Yau. Ina fatan ayyuka da aka yi a waɗannan kwanaki na sallah, Allah ya karɓe su ya ba da lada. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a jihar Gombe da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana bunƙasan tattalin arziki a Gombe da kuma a Najeriya gaba ɗaya. Shugabannin mutum daga kan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har zuwa gwamna da sauran masu mulki da sarakuna da malamanmu, Allah ta'ala ya taimake su, ya sauwaƙe musu nauyin mulki, ya kuma yi aiki da su wajen gyara jihohinmu da ƙasarmu gaba ɗaya. Na biyu, tambaya da kai, takaitaccen tarihi na, Malam Yusuf, ina ga kamar ba buƙatar ɗa ya zo gida kuma ya faɗi tarihinsa. Ni haifaffen jihar Gombe ne. Iyaye na, Allah ya ji kansu, dukkaninsu biyu a cikin jihar Gombe aka haife su. A nan na tashi, in banda yawon karatu da ne da aikin gwamnati ban fita a Gombe ba. So da haka duk wanda nake magana da su a Gombe suke ji na a yanzu, daga iyaye ne, sai kakanu, sai yayu, sai abokane, sai ƙanne, sai 'ya'ya, sai jikoki. So kula ga wannan, saboda ƙarancin lokaci, ina ga ba wani buƙatar na zo na ba da wani tarihi mai tsawo, sai dai da yake aiki ne na gwamnati. Kawai dai abin da zan faɗa, na yi karatu na zamani a Gombe, kamar daga Government Science Secondary School Gombe, na je Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi, na yi digiri a can, na kuma zauna a wurin na karantar a jami'a ta Bauchi, na yi masters a can, duka a ɓangaren computer science, na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sannan baya ga wannan na ƙara yin MBA, masters na biyu kenan, a technology management a wurin. Na tafi ƙasar Burtaniya, yadda na yi digiri na digirgir a can. Bayan nan na yi kwasa-kwasai da dama a jami'o'i kamar University na Cambridge da ke Ingila, da Oxford da ke Ingila, da MIT da IMD da ke USA da kuma Switzerland. Na kuma je Harvard University da ke USA, America kenan. Waɗannan suna daga cikin wuraren da mutum ya yi karatu. Aiki, na karantar a jami'a ta Bauchi. Na tafi ƙasa mai tsarki ta Saudi Arabia, na karantar a jami'a da ke can. Na yi babban darakta na National Information Technology Development Agency, NITDA. Daga baya Allah ya kaddara kuma mai girma shugaban ƙasa ya buƙaci na zama minista, ya gabatar da sunana, kuma Allah ta'ala ya kaddara aka yi confirming haka a Senate, kuma Allah ya sa nake kan kujerar a yanzu shekara 1 da wata kusan 11 kenan, insha Allah, da wata 11 daidai yau, shekara 1 da wata 11. So waɗannan su ne a takaicen ɓangaren karatu da zan iya faɗa. So da haka mafiya yawan lokaci na yi ne a karantarwa a jami'a, kuma har yanzu ina karantarwa a jami'a, da yawa ba su san haka ba. Har yanzu ina ministan, kuma ina ci gaba da aiki da jami'o'i, ina karantarwa, ina supervising project idan buƙata ta kama da makamantansu.
To, mai girma minista, mun gode sosai. To, mai girma, a matsayin ka na minista na sadarwa, na ma'aikatan sadarwa, mutane suna son su ji shin menene aikin ita ma'aikatan wannan na sadarwa?
Malam Yusuf Audu, ma'aikata ta sadarwa shine sunan da aka fi saninta a Najeriya gabanin Allah ya kaddara in hau kujera din. Bayan na hau kujera din a 21 ga watan Agusta shekara ta 2019, na fahimci cewa sunan yana buƙatar a canja shi, sannan kuma manufofin ma'aikatar a ƙara faɗaɗa su, saboda akwai abin da suka fi su muhimmanci da ba a sa ba. Rubuta takarda zuwa ga shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari, akan nuna cewa ma'aikatar ya dace ta wuce ta sadarwa, ta zama ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki na fasahar zamani, wato digital economy. Digital economy a yanzu ya fi ƙarfin communications muhimmanci, kusan shine tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. A yanzu World Economic Forum da makamantan sun ce kusan tattalin arzikin duniya sama da kashi 23 cikin 100 yanzu na tattalin arziki ne, wanda babu wani tattalin arziki da ya kai shi a duniya. Shugaban ƙasa ya sanya hannu ya ba da approval, izini, ranar 17 ga Oktoba shekara ta 2019. 23 ga Oktoba 2019 aka gabatar a Federal Executive Council. Ran 24 ga Oktoba muka fara yin aiki akan digital economy. Wannan ma'aikata, babban harkokin da ke gaba gare ta suna da yawa, sai dai zan faɗa a taƙaice. Na farko, hakkinta ne kula da dukkan wani spectrum da frequency da ke Najeriya. Yanzu hatta nan NTA kuna da yawanci frequency da kuke aiki. To, duk inda ka ga frequency a Najeriya, a ka'ida ƙarƙashin ma'aikatar ne, don ƙarƙashin ta ne ake da National Frequency Management Council da nake chairing. Duk gidan rediyo da ke Najeriya yana da frequency ko spectrum daga nan ne. Duk gidan talabijin a Najeriya daga nan ne. Duk kamfanin waya a Najeriya daga nan ne. Dukkan wani jirgin sama iya buƙata, shi ma sai ya zo wajen mu mun bashi. So waɗannan shine na farko, allocation na spectrum da management ɗinsu. Na biyu shine developing national policies ne da za a kyautata sadarwa da kuma kyautata tattalin arzikin fasahar zamani. Karkashin wannan policies da muka yi, mun gabatar da policies sun kai kaman muradun gwamnati sun kai guda 14 zuwa 15 a cikin ƙasa da shekara 2, wanda alhamdulillah a tarihin Najeriya amma shekara 8 ba a taɓa yin, ba a samu wani minista da ya zo yi waɗannan muradu guda 14 ko 15 a shekara 8 ba. Amma cikin ƙasa da shekara 2, cikin taimakon Allah mun yi su, wanda dukkaninsu suna taimaka ne wajen samar da sana'o'in yi, suna taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin fasahar zamani, suna taimakawa wajen sauke farashin al'amura da farashin ya tsawwala. Daga cikin policies akwai kamar na ɗaya, National Digital Economy Policy and Strategy for a Digital Nigeria. Akwai kamar Nigerian National Broadband Plan. Akwai Roadmap for Nigerian Digital Economy Policy and Strategy. Akwai National Policy for Virtual Engagements in Federal Public Institution. Akwai National Policy on Innovation, Entrepreneurship and Startup. Akwai National Policy on Indigenous Content in the Telecommunication Sector. Akwai National Policy on NIN and SIM Registration. Akwai National Policy on VSAT Installation in Nigeria. Akwai National Policy on the Digital Skills Promotion. Waɗannan suna daga cikin irin policies da muka gabatar, wato muradu na gwamnati da za su taimaka wajen samar da ayyukan yi, wajen karantar da matasa da sauran al'umma samun ilimi na fasahar zamani. So dukkaninsu an yi su, kuma kowanne cikin taimakon Allah ana kan aikin zartar da shi, wato ana kan implementation a yanzu. So waɗannan su ne irin daga cikin manufofin wannan ministry. Daga cikin manufofinta akwai supervision na wasu manyan ma'aikatan gwamnati, shine sanya ido a kula da cewa abubuwa na tafiya daidai. Ministry ke supervising Nigerian Galaxy Backbone Limited. Ministry ke supervising National Identity Management Commission, NIMC. Ministry ke supervising NigComSat, Nigerian Communication Satellite. Ministry ke supervising Nigerian Postal Services. Ministry ke supervising Universal Service Provision Fund. Waɗannan dukkaninsu ma'aikatu ne na gwamnatin tarayya Da minista da ke kula da tattalin arziki da fasahar zamani din, shi yake kula da waɗannan bangarori gaba ɗaya, yake sa ido a kansu, ya tabbatar an yi daidai, inda aka yi kuskure ya gyara, inda ya dace a ja kunne a ja. To, waɗannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan ma'aikata ɗin, ɗan kaɗan na faɗa.
To, mai girma minista, mun gode. Mai girma minista, daga lokacin da ka zo wannan ma'aikata na sadarwa da kuma tattalin arziki na zamani da aka kawo yanzu na fasaha, daga lokacin da ka zo a matsayin ka na minista, wani irin tsare-tsare ka kawo a wannan ma'aikata ne?
Na faɗi wasu daga cikin tsare-tsaren, kaje su, kamar na farko, tun daga canja sunan ministry. Gabanin na zo sunanta Federal Ministry of Communications. Bayan na zo ta koma Federal Ministry of Communications and Digital Economy. Kaga an samu digital economy. To, ba a suna kadai ya tsaya ba, ba iya sunan ba ne. Karkashinsa kuma akwai manya-manyan muradu, shine kamar National Policy for Digital Nigerian National Digital Economy Policy and Strategy. Wannan kusan shine mafi muhimmancin ma policy da muke da shi a ministry, saboda duk sauran suna taimakawa wajen implementation na wannan ne. To, kaga before zuwa na babu digital economy a matsayin ministry ko kuma wani policy da shi ake aiwatarwa a ƙasa. Cikin taimakon Allah, zuwan mu ai Allah ta'ala ya taimaka a kai wannan. Na hudu daga cikin manya-manyan nasarori da aka yi a wannan wuri shine zuwa na broadband penetration a Nigeria, wato internet. A cikin ka duba girman kasar mu, kashi 33 cikin 100 ne kawai na Najeriya ke da internet, 33%. Amma kuma a wannan 33% din an cimma wannan buri ne a shekara 19, daga shekara ta 2000 zuwa 2019. A 19 years an samu 33%. In ka duba average za ka ga kenan ana samun 1.9, daga 33% ya koma more than 45% a cikin shekara ɗaya. Wannan a tarihin Najeriya ba a taɓa samun haka ba gaskiya. Mun gode wa Allah akan haka. Baya ga wannan, akwai manyan matsaloli da suke tunkaran sector din namu gaba ɗaya na ICT. Daga cikinsu akwai abin da ake cewa right of way charges, wanda kusan iya nema ya gurfanar da dukkan kamfanonin waya a Najeriya. An kai matakin da a doka naira 145 ake karba idan ana binne cables a matsayin kudin tara, mita ɗaya naira 145. Amma zuwa na sun samu akwai jihohin da suke karban 10,000 a mita ɗaya, akwai 16,000 ma a Najeriya, masu saukin su ne 4,000. So da yawa daga cikin masu mulki da ba su gane cewa muhimmancin broadband penetration ga economy ba, sun dauka wai wannan tax shi ne ribar. Ba haka ba ne. Shi broadband penetration, in kuka bari ya samu a wuri, to shi ke taimakawa tattalin arziki. World Economic Forum sun tabbatar da cewa 10% broadband penetration a ƙauye ne ko a jiha ko a ƙasa yana girmama gross domestic product, GDP, a wasu wurare har kashi 8 cikin 100. To, wannan ana karɓan kuɗin yayi yawa. Zuwa na engaging Nigerian Governors Forum ta wajen amini na wanda yake gwamna na Ekiti, zuwa National Economic Council karkashin mataimakin shugaban kasa Professor Yemi Osinbajo, duka na gana da gwamnonin Najeriya akan issue-n broadband penetration ba wai dan kuɗin tax ba ne. Duk gwamnan da ke ganin tax din da yake karba shine muhimmi, to za a tafi a bashi a baya. Broadband penetration is all about economy na kasa, is all about security na kasa. Kuma abin da yawa ba su gane ba, jihar da take da karancin kasuwanci, wanda bata kai irin Lagos ko Ogun ko makamantansu ko Rivers ba, da yawan sun fada under unprofitable wurare ne. Yawanci state capital ne ake cin riba, amma ƙauyuka da local governments, da yawansu kuɗin maintenance na kamfanin waya wani lokaci ya fi kuɗin ribar da ake samu a wurin. So yasa su kamfanin wayoyin su fi su je kawai na a tsaya a state capital kawai, don the more suka shiga local government da ƙauyuka, the more suke rasa riba. To, wannan gana da ne da gwamnoni din ya taimaka da yawa, kashi 95 cikin 100 sun ba da haɗin kai. Wannan ya taimaka yanzu kuɗin intanet yana sauka a Najeriya, ba a yadda muka zo ba. Zuwan mu, average price na broadband 1 gigabyte yana naira 1,200 ne. Amma bisa ga rahoton da NCC suka bani da suka yi computing average price a yanzu, ya ragu da kashi 50 cikin 100 ko sama da haka. To, kaga duka waɗannan hikimar ne ta kawo. Na daga cikin kalubalen da muka yi nasara a kai, akwai abin da ake kira critical national infrastructure. Dukan investment na kamfanonin waya a Najeriya lalata su ake yi. A zuwa na na gama mai girma shugaban kasa ya rubuta takarda gare cewa ya dace, tunda suna cikin critical national infrastructure, a ba wa jami'an tsaro umarni su rika karewa. A rubuta shugaban kasa Ta ofishin mai bashi shawari akan harkar tsaro na ƙasa, aka tura wa dukkan ma'aikatu na tsaro cewa su rika protective infrastructure. Yanzu kamfanin waya idan ana bata masa, zai iya turawa wajen gwamnati a bashi jami'an tsaro su rika protecting dukkan wani abu da yake muhimmi, kada a lalata shi. So duk wannan ya daga cikin manyan nasarori da aka yi a bangaren digital skills, karantar da matasa. A wannan lokaci da muka yi ba wa mutane ilimi a bangaren artificial intelligence, ko mu ce emerging technologies, wanda su ne mafi muhimmanci a duniya, a cikin shekara ɗaya akalla mun yi training mutane virtually da physically, waɗanda suka yi training ba zai gaza mutum 300,000 ba a yanzu. Waɗanda ne suka yi virtually, zuwa ƙarshen April 2021 muna da mutum 210,000, banda wanda aka yi su physically zuwa ƙarshen April. To kaga bayan April mun yi May, June, July, duka wannan kuma ana ci gaba da training, saboda mun buɗe wasu institutions guda biyu da muke karantar da 'yan ƙasa samun horo mai zurfi, kuma a kyauta ake yi, kuma har mutum ya yi a bashi certification da duk duniya ana ga darajar certification ɗin, kyauta ake yi. Mun yi ne da haɗin gwiwa manyan kamfanonin duniya irin IBM, Microsoft, Cisco, Huawei da makamantansu. Wannan iya cikin nasarar da aka yi. Ƙarin nasara, muna intervention da muna samar da kamar computer center a makarantu secondary, gaba da secondary, community centers da makamantansu. A cikin shekara ƙasa da 2 mun samar da sama da guda 300 a Najeriya, waɗanda centers ne an yi, wasu ma sai an gina su. Muna da sama da guda 300 da cikin taimakon Allah muka cimma a cikin ƙasa da shekara 2, sama da guda 300. Wasu muna kiransu digital economy center, wasu digital skill center, wasu capacity building center, wasu knowledge access center, wasu community IT center da makamantansu, wasu ICT hubs, wani IT hub, wani digital hub center. Duka waɗannan akwai su. Kuma babu jiha a Najeriya da a cikin ƙasa da shekara 2 ban yi mafi kankanta project guda biyar da aka fara aka kammala ba. A kowace jiha. Babu jiha ɗaya a Najeriya da ba ni da mafi kankanta project guda biyar da aka fara aka kammala, banda wanda suke gudana a duk Najeriya har da FCT.
To ko a kwanakin baya gwamnatin tarayya ta fitar da wasu tsare-tsare domin ganin cewa ma'aikata sun samu irin wannan shi ingantaccen ilimi na fasaha na zamani. Shi wani mataki duka ma'aikata ne kowanne za su bi domin su ma su samu wannan ilimi na fasaha na zamani ne?
To, iya cikin hikimomi na shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari, Allah ya taimake shi akan daidai, shine ƙoƙari ganin an samar wa matasa aiki. Kusan dukkan manufofinsa a gwamnatance ba su wuce guda uku. Na farko shine samar da tsaro a Najeriya. Shi za ga dukkan wani policy da ake, sai kaga akwai harkan kyautata tsaro. Wannan yasa muka zo da National Policy on National Identification Number and SIM Registration. Na biyu, kyautata tattalin arziki, economic development, iya cikin manyan manufofinsa, kuma duk abin da za a yi ba a rabuwa da wannan. Wannan harka na economic development a bangaren mu ba zai yiwu ba, dole sai kun samar da horo ga matasa da kuma sauran 'yan ƙasa. A cikin umarni da shugaban ƙasa ya bamu na cewa a yi ba da horo ga 'yan ƙasa, wannan yasa muka karkaro akwai training for women, akwai training for youth, akwai training for undergraduate, akwai training for graduate, unemployed graduates, akwai training for people with disabilities. Satin nan ma da ya wuce, ran Juma'a, akwai training da muka fara yi hatta na IDPs. Na gina santoci guda biyu. Ɗaya na yi ta a nan Federal College of Education na Gombe, ɗaya na yi ta a Ramat Polytechnic. Wannan centers an yi su ne don a rika tsamo mutane da suke IDPs, wanda in aka bar su ba kula, shaidan na iya lalata su zama barna wa Najeriya. Sai muka gara a samar da wasu cibiyoyi da za a rika karantar da su fasahar zamani, a koya musu sana'o'i, a kuma nuna musu ƙasan nan ta damu da halin da suke ciki, kuma tana ƙoƙarin ta mai da su mutane. A bangaren farawa an yi training, duk wanda suka yi attending training an ba su computers, an kyautata musu, wasu har da masaukai duk an ba su na tsawon lokacin da aka yi training din. Ranar Juma'a din nan aka rufe training din da ta gabata, wanda ko sati guda bai kai ba. So kaga duk wannan yana cikin irin training da ake yi. In wanda yake so ya yi attending virtually ne, waɗannan portals da muke training suna bude. Akwai digitalnigeria.com.government.ng, akwai NITDA Academy. Waɗannan guda biyu da su muke training. So duk wanda Duk wanda yake so zai iya, babu kwabo da zai biya.
Duk wanda yake so zai iya zuwa.
To wani lokaci akan samu misali ko da a wasu wurare suka ga ana samun irin waɗanda suke zuwa su dinga yin hacking ko suna fitar da wani account na ƙarya, su dinga cewa ai matasa su dinga bi suna rijista ta wannan wuraren. Akan ɗan samu. Mai girma minista, wani ƙoƙari ake wurin ganin cewa ana dakatar da irin wannan?
Wato dukkan society ba a rasa mutanen ƙwarai, ba a rasa na banza. Ko sati ɗaya da ya wuce akwai wanda aka kama su a wajen ko Darazo Local Government ne, ko wajen Miya ne, ko wajen Soro ne, sun je suna sai da form da suna na, cewa ni in turo a sayar mutane form ɗin. Na samu cikakken labari jami'an tsaro sun kama su kuma sun tabbatar da cewa ƙarya suke yi. Irin waɗannan abubuwa ba a rabuwa da su, gura-guri ba a rabuwa da su. Amma muna ƙoƙarin duk inda mutum zai yi wani abu ya tabbatar daga gare mu ne ko ba daga gare mu ba. Muna da shafuka na sadar da zumunta waɗanda suke rasmiyan, wato officially, officially su ne namu.
Su ne namu.
Akwai su. Yanzu in a sunana ne, akwai wanda daga ka gani za ka ga ɗan ticking ɗin nan na blue a gaban suna. Duk account da yake nawa ne sai ka ga an ɗan yi ticking, wannan shine an yi verifying. Wannan ke sa ka ga an bambance shi da na ƙarya.
Na ƙarya.
Dukkan ma'aikatu da ke karkashi na, mafiya yawan su haka ne. Na musu letter a rubuta cewa dukkanin su tabbatar an yi verifying account ɗinsu. Misali, NITDA sun bi umarni sun yi, an yi verifying na NCC, an yi verifying nasu, NIMC an yi verifying, sauran suna kai. Amfanin verification ɗan wannan ticking da kake gani blue ɗin shine na cewa wannan shine account na asali.
Shine Account, eh.
So duk abin da muke a Najeriya muna sanarwa a wurin. So in a nan ka gani, to abu tabbas ne. In ba a nan ka gani ba, to sai kai kafa kafa, sai ka je wajen namu ka tambaya, kar ka yadda ka fada ciki. Waɗannan su ne shafuka namu officially da ya dace a riƙa aiki da su. So kar mutum ya biye wa shafi na bogi. In mun ga na bogin nan ana rufe su. Irin na bogin nan muna rufe ɗaruruka a wasu watannin. Amma shi barna ba ta da wahala. In kuka rufe 100, to sai a buɗe kuma guda 1000.
Sai a buɗe wasu kuma.
Tunda daman dokar ba ta hana su su buɗe ba. So mun dai mun gani muna sa su a rufe su. So da haka mutum ya bi wannan shafuffuka ɗin, kuma na biyu ya riƙa bin website namu. Ministry tana da website bayan wannan shafin, NITDA na da shi, NCC na da shi, Galaxy na da shi, NigComSat, duk waɗannan suna da shi. Duk wani abu da muke da shi muhimmi akwai shi a website kuma akwai shi a shafuffuka. So ta nan ake samun labari wanda yake tabbatacce. Wani lokaci kuma a jihohin muna ba da announcement a rediyo. In mutum na Gombe, wani lokaci zai iya ji a rediyo.
Zai iya ji a gidajen rediyo.
Yawwa, tunda ku ba za yanzu TV mutum ba zai zo in ba daga wajen mu ya ce muna sanar da kaza ku yadda ku yi, sai kun tabbatar cewa daga gare mu ne. To duk waɗannan muna yin su insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron, kuna kallon shirin Gombe a Yau kenan, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar talabijin na ƙasa, wato NTA Gombe, inda muke tattauna da Dr. Isa Ali Pantami, ministan sadarwa. Kuma kun ji irin ƙoƙari da gwamnati da ma'aikatarsa take yi da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake wajen ganin cewa al'ummar Najeriya da jihohi duk sun samu ingantaccen ilimi na fasaha. Za mu buɗe layin mu a daidai wannan lokacin domin kuma ku shigo cikin shirin. Za kuma, kamar yadda na faɗa, kuna iya kallon shirin kai tsaye a kafafen gidajen sadarwa na watsa gidan rediyo na Progress Radio da kuma Vision Radio FM. Mai girma minista, a wani lokaci a kwanakin baya ma'aikatan sadarwa ta kawo tsari cewa duka wanda yake da layi na SIM card ya je ya yi rijista da NIN. Shin yanzu wani hali ake ciki?
To ana ci gaba da wannan kuma ana nasara gagaruma. In ka kula, ma'aikatar samar da ka namban ɗan ƙasa, ba ma cewa kati don ba katin ne muhimmi ba. Kar mutane su damu kansu sai sun samu katin ɗan ƙasa, ba shine muhimmi ba. Muhimmi shine namba ɗin. In ka mallaki namban ko a waya kai saving ɗinta, shikenan. Kana iya zuwa yanzu
a ce na da kai mun samu kiran farko, bari mu je.
To, bismillah.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawa, barka dare, da wa muke tare?
Yau sunana Abdulkadir Ali Shehu daga gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe. Ina yi wa mai girma minista barka da shigowa, kuma ina yi masa barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, Allah shi maimaita mana.
Amin.
To dan uwana.
Ina da wasu 'yan tambayoyi a gurguje ne guda biyu wanda nake son ne wa shi mai girma minista. Da farko dai zan iya cewa akwai wasu abubuwa da ake yi a 'yan kwanukan nan ko ba kusan ko da yake na ji ya faɗe su. Musamman a kwanan a jihar Gombe ma an gama yaye wasu matasa wanda sama da 100 daga Gombe da Bauchi, wanda an koya musu amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, kuma aka raba musu wannan kwamfutoci da certificate da sauran abubuwa. Shi ne ke son ji, shin menene ya ja hankali mai girma minista ne? Kusan za mu yi sa wannan ba shi ne karo na farko ba, kusan duk hotel da sama dukkanin faɗin Najeriya ana gudanar da ire-iren wannan don a koya wa matasa yadda da amfani da na'ura da ƙwaƙwalwa kuma su dogara da kansu. Shin wani irin tunani ne Allah Irin wannan santoci da kuma koya matasa ire-iren wannan ayyuka domin dai su dogara da kansu, domin dai ana ta magana cewa ana son a rage masu zaman banza. To za mu ga cewa kawai minista ya ɗauko gabaran wannan ta wannan hanyoyi da ya ɗauko. Tambaya ta biyu kuma nake sa a gurguje shi ne, mun taɓa tattauna da ni da mai girma minista akan batun katin ɗan ƙasa, wanda dai masa tambaya akan masu ƙoƙari, misali ga mutum ya an samu matsala a katinsa da yake ƙoƙarin gyara, ga kuma wanda yake ba da labari cewa shi bai ɗauki abu da muhimmanci sai bayan wanda tattaunawa tamu da minista, sannan ya ga cewa shi takardunsa, musamman katin zaɓensa wanda an yi shi ya girmi katin ɗan ƙasa da shekara 4, yana tafi da wani kwanakin wata ko shekarun wanda aka haife shi. Sannan kuma an masa mistake a katin ɗan ƙasar, ya fi tsare-tsaren da za a bi har ya biya wanda 15,000 ɗin, amma dai ga shi kusan har yanzu tsawon wata 6, amma har yanzu ba a yi masa wannan gyaran ba. Shi ne yake son mai girma minista ko zai ƙara haske domin dai mutane su ga cewa shin ina irin wannan matsalar ke faruwa. To ina yi wa girma minista fata alheri. Sunana Abdulkadir Ali daga gidan rediyo na Progress Radio da ke nan garin Gombe.
To, Abdulkadir Shehu, mun gode daga Progress, mun gode. To, mai girma minista, kaji.
To, assalamu alaikum. Malam Abdulkadir Shehu, muna godiya sosai, kuma ina aiki da wannan dama ne yaba maka. Kwanakin baya na samu labarin ya tsinci wasu makudan kuɗi, ya nemi masu shi. Bil hakika wannan abun yabo ne. Kuma muna fatan alkhairi gare ka da cewa Allah ya kara mana irinka a cikin al'umma waɗanda suke nisantan duk abin da ba nasu ba ne kuma ba haƙƙinsu ba ne. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara maka buɗi na halal ya kuma yassare maka rayuwa da duk mu gaba ɗayan mu. A tambayoyinka guda biyu, tambaya ta farko akan me ya ja hankalinmu akan waɗannan shirye-shirye na training da ake da makamantansu. A babban da abin da ya fara jan hankalinmu shine dukkaninmu mu waɗanda shugaban ƙasa ya ɗora wa amana ne na mu zo mu taimaka masa akan alƙawura da ya ɗauka lokacin neman mulki. Mun san alƙawura da ya ɗauka, daga cikinsu akwai economic development, kamar yadda na faɗa, kyautata tattalin arziki. Tattalin arzikin nan ba kawai wai na gari ɗaya ba ne, na duka Najeriya ne. Kuma bai kyautatuwa sai an ba wa mutane irin ilimi da suke buƙata. Yau duniya ta canja, abin da ake cewa internet economy ko digital economy, duk duniya yanzu tattalin arziki baya bunƙasa sai da shi. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya sai ta fuskanci digital economy. Daga cikin requirements na digital economy shine ba wa 'yan ƙasa horo a ɓangaren fasahar zamani da kuma ba su training su zama entrepreneurs, su zama digital experts da makamantansu. Yanzu da yawa tun da muke training, akwai da yawa da fa sun koma entrepreneurs ne yanzu, ba sa neman aikin gwamnati. Yanzu akwai wanda muka ba wa wani horo a Kebbi, bai wuce wata 6 ba na kirkiro wani training mai sunansa National Training on VSAT Installation. Wani matashi da ya attending training ya kammala, a ƙasa da wata ɗaya da kammala ya samu kwangilan installation na VSAT na sama da naira miliyan 80. Abin da ya samu daga wannan ya ishe shi, baya buƙatar aikin gwamnati. Wannan ƙwaya ɗaya samu. To shi sa tunani yanzu a duniya ya wuce kawai wai kowa ya tunanin sai aikin gwamnati. Wani lokacin aka ba mutane horo, aka nuna musu gata, riba da guduma da za su bayar idan suna masu cin kashin kansu ya fi ma suna cin aikin gwamnati. Rayuwa division of labor ne. Wani yana cikin gwamnati na wakilci, wani yana ɗan kasuwa, wani yana mai sana'ar hannu, wani yana kaza. To sai ga an rarraba rayuwar kala kala, kowa yana taimakawa wajen ci gaba. So babban abin da ya ja hankalin mu gaskiya wajen zuwa da nau'in horo kala kala shine samar da sana'o'i da kuma bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ta ɓangaren amanar da aka ɗora mana. Kuma cikin taimakon Allah za ka ga hakan ana cimma buri. Yanzu misali mai sauƙi da zan bayar, Najeriya ta shiga recession a lokacin wannan COVID-19. Tattalin arziki ya gurfana, ba kuma na Najeriya ba, na ƙasashe da yawa a duniya, hatta irin su Amurka, su Ingila, duk tattalin arzikin su ya gurfane. In banda China da South Korea, iya da wahala ka samu wata ƙasa a duniya da tattalin arzikin ta bai gurfana ba. Amma mai ya ciro Najeriya da ikon Allah daga cikin recession? Mai girman shugaban ƙasa ya ce ministrin mu, ma'aikatar mu ta fitar da ƙasar, ba maganar bakin mu ba ne. Kuma in ka duba National Bureau of Statistics report da suka fitar, ICT sector ne cikin taimakon Allah ya cire Najeriya daga recession. Saboda a last quarter da 2020, shine October, November, December, wata 3 ko?
Wata 3.
A wata ukun nan, the fastest growing sector was ICT sector. Ta fi kowane sector ci gaba a Najeriya. Ba wai kawai ci gaba ba, ta karu da 14.7 cikin 100 ƙarin, shine growth rate din, 14.7% growth rate.
Wanda ta biyo bayan ta ta karu da 3.4%. Sai zama ICT sector ta ninka ta biyun akalla kusan sau huɗu.
Ta biyu.
Ninki tsakanin first position da second akwai ninki kamar sau huɗu. Wannan 14.7, wannan 3%. Na biyu, idan ka ɗauki report ɗin National Bureau of Statistics, NBC, NBS, in ka ɗauki ICT number 1, sai ka ɗauki sector na biyu da number 3 da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai, bakwai ko? To daga na biyu zuwa na bakwai ɗin, su shidan gaba ɗaya in ka tara su, bunƙasan su bai kai na ICT sector ga ikon tattalin arzikin Najeriya ba. Second, third, fourth, fifth, sixth and seventh position, all the six combined together, from second position to seventh, all of them ba su kai ICT ba. Saboda in ka tara growth rate ɗinsu was 14.21%, sorry, 14.41%, amma ICT kuma 14.7%. Kaga dukkan in ka tara su ba su kai ta ba.
Su kai ta ba.
So kuma idan ka dawo first quarter na 2021, January, February, March, ICT sector ta fi kowane sector a Najeriya. Shi yasa on 9th May 2021, ran da shugaban kasa ke gabatar da national policy, revised national policy on NIN and SIM registration da national policy on indigenous content in the telecommunication sector, waɗannan guda biyu, ya buɗe baki ya ce ICT sector played the principal role na pulling Nigeria out of recession. So kaga ai kenan haƙa ta fara cimma ruwa, tun da daman ana yi ne don tattalin arziki ya bunƙasa. Turai suka ce ba za mu fita a recession ba sai ƙarshen 2021 a tunaninsu, amma mun fita a recession tun daga ƙarshen 2020, ba ma 2021 ba. Kuma cikin taimakon Allah, wannan sector din ita ne Allah ta'ala ya aiki da ita ya cire mu a cikin wannan halin da ake ciki.
To mun samu wani kira mu
Sai na biyu, tambayar da ya akan NIN da SIM na wani bawan Allah da ya biya kuɗin canji din. Na farko, ban da labarin, kuma ba aiki na bane, aiki ne na NIMC, ni kuma supervisor ne. Amma mai supervisor yana so riƙa jin korafin da mutane suke da shi. Kamar wannan korafin zai mun amfani, zan ji yanzu na musu bincike me yasa aka samu delay. Yana buƙatar a ba da ko kuɗin, ban da ikon da zan rage ne tukunna, amma ko kuɗin canjin aure na ya yawa, kuma muna ƙoƙarin bin process ɗin ragewa da bana tun da na zo na gaji abun ne a haka, ba ni na sa ba, gadansa na yi, amma tun da na ga ina so a rage. So shi Malam Abdulkadir din ya turo ta hannun abokanan aiki na da yake da contact ɗinsu, sunan wannan bawan Allah da receipt ɗin biyan da ya da kuma delay da aka samu. Zan yi bincike in san an gyara. In akwai wanda suka yi wasa da aiki, za a ladabtar da su akan wasa da aikin nan. Ba ma ganin irin wannan mu bari. Insha Allah za a ladabtar da su in ya tabbata suna da laifi.
Mun samu wani kira. Eh, sosai ma, wannan kiran ya to girma minista, a mutanen Najeriya wasu suna cewa misali lokacin, misali idan mutum ya sayi data ya sa a wayansa, sai datan mutane sai su ga ana janye datan. To shin wani ƙoƙari ma'aikatan ka take wurin ganin cewa mutane sun samu sauƙin wanda idan mutum ya sa data a wayan shi a kati shi saboda ya samu sauƙin aiki?
To wannan korafi da mutane suke yi akwai ƙashin gaskiya a ciki. Wasu na sha binciken aka kawo complain, wasu suka yi korafin, kai bincike sai ka samu ba su da gaskiya a ciki. Wasu idan suka kawo korafin sai ga akwai ƙashin gaskiya a ciki. So da haka idan mutane suna da korafi, suna da ikon su yi. Lokacin da na zo na fara samun korafi na mutum ya sa kuɗinsa sai kaman an zuke na data, wanda shi fi wahalan a gane, daga na gani nakan tura wa NCC da ce ku bincika. Abin da na samu suke bincika su turo mun da shi a usually za turo cewa ga website da mutum ya bi, ga inda ya consuming data, ga yadda ta kare. Sai mun fahimci NCC su yadda suke samun wannan, idan in tura musu, suna tura kamfanin waya ne ya ba su bayanin yaya aka yi kuɗin wane ya kare.
Kuɗin wani ya kare.
Abinda kamfanin waya ya ba su da shi suke aiki. Sai na ce musu, to gaskiya a dai yanzu halin da na sami ku, kun yi ƙoƙari irin naku, amma akwai bukatan kuma improvement. Wannan improvement shine ba zai yi talaka ya kawo complaint din an cinye kuɗinsa ba, kuma ya zama wanda ake zargin ya cinye kuɗin shine zai bayanin ya aka cinye kuɗin, kuma da nan za a tsaya. Sai na ce wa NCC, dole yanzu mu zauna, mu tashi, mu yi bincike, mu yi deploying an independent system da zai riƙa monitoring data consumption a Najeriya, da idan mutum ya kawo ƙara ya ce an cinye kuɗinsa, idan kamfanin waya ya kawo, za mu iya samun wani independent system da zai verifying complaint ɗin consumer da kuma report ɗin operators.
Wannan independent system zai iya gane wake da gaskiya tsakanin su. A yanzu babu wannan system din.
Amma wani lokaci zaka ga ai ko da mutum ya saka katin ne na kira ba na data ba, sai wani lokaci sai mutum sai ya kira, bai gama magana ba sai ga an janye masa kuɗin shi.
Eh, wannan an gani ana mayarwa. Wannan in an gani muna sa a mayar. Kuma su ma kamfanonin wayan idan suka gani suna mayarwa. In kuma ya tabbata akwai ganganci cikin yadda suke yi, akwai doka da ta ce ma za a iya ladabtar da su. Ana iya cin taron su kuɗi mai yawan gaske in ganganci shiga cikin aikin. Wanda ya ga wannan sai ya nemi abin nan customer care. In ya gagara, akwai customer care na NCC, ya yi complain zuwa gare su.
Wanda zai iya zuwa wajen sai
Yana iya zuwa waya ma, za ka kira su director, su za su bi kadin haƙoƙin ka duka.
Wani lokaci kuma za ga mutane suna cewa su ake sosai, ko kaga wani kamfani ya zo ya rijista kamfani ba na gaskiya ba, mutum ya saya kuma ya zo zai sa katin sai ga ba katin da zai ba.
Kamar yaya?
Kamar mutum ya je ya saya a bakin hanya haka, irin wajen wanda suke sayar da katuna haka, wasu sai kaga suna sayarwa da katin wanda ba shi da ba na kamfanin ƙwarai ba.
To idan ka kula, gaskiya zuwa na minista na gaji barna da yawa a wurin. Waɗannan duk bayanan ke maka shine abin da na gada na barna nake so in gyara. Wannan yana cin ba abin da ya faru. Kaga yanzu hatta agents da suke sai da kati muka sai da shi a Najeriya, ba wai don muna so bane, ba ma fatan mutum ɗaya ya rasa aikin yi, amma a matsayinmu na gwamnati muna da yaƙinin bisa ga nauyin da Allah ya ɗora mana a addinance da kuma dokar ƙasa ta ɗora mana, babu abin da ke da muhimmanci kamar tsaro a cikin ƙasa. Mun fahimci malam agents da dama a cikin yaran na waɗanda da su ake haɗa kai a rashin gaskiya. Yadda gaba ana sai da kati na cuwa-cuwa da yawan su, haka aka yi ta aiki da wasu daga ciki, ba duka ba, wasu daga ciki suna yin pre-registered SIM suna sayarwa. Duk abin da ya kawo wannan sai ka kawo namban ɗan ƙasa ka saya SIM, duk don a magance wannan ne. Ina zaune lokaci don na yi survey, na samu wasu yaran ce ɗaya ya tafi Lagos, ɗaya ya je shi Oyo State, ɗaya ya tafi Kano, ɗaya ya je Katsina, ɗaya ya tafi Gombe, ɗaya ya tafi Yobe. Haka na rarraba mutane, kowa ya je gwada sayan kati na buga waya, ba shi SIM ɗin kansa, ba tare da ya bayyana cewa shi wane bane, ya ga za a buƙaci ya bi ka'ida ko za a yi cuwa a sayar masa. Sai muka yi discovering da yawa daga cikin yaranmu da ka sani suna sayarwa a bakin shaguna, a bakin hanya. Sai su ce in kana son pre-registered ga kuɗinsa, za ka ƙara ɗari kaza, in kana son wanda za mu maka register ka biometric a maka. Kaga mu muka yi ƙoƙarin su samu hanyar cin abinci, amma sai zama da su wasu ake aiki ake cutar da tsaron Najeriya. Ya dace a bari?
Bai dace ba.
Ai ba an yi ne don a tozarta kowa ba. Mun fi kowa jin takaici a Najeriya wani ya rasa aikin yi, amma dole kuma ban an ga barna a gyara ta. In ba a gyara barnan nan ba fa, to za ta lalata ƙasar gaba ɗaya.
Don ko a kwanakin baya ba an samu irin mutane da suke irin ba da irin wannan rajista na NIMC. Ana samun irin mutane na bogi wanda suke kai suna irin mutane suna biya ko kuma a wajen
Duk wannan da yawa mun kama su. Wannan da yawa mun gaya jami'an tsaro sun kama su da yawa. So waɗannan da kake bayani a kai duka yana cin abubuwan da ake magance. Aka ga yanzu mafiya yawa abubuwa muna son su kamfanin waya su riƙa buɗe centers. In za su ɗauki mutane, su su yi accrediting ɗinsu, su ɗauke su, su kuma karantar da su da horo. In ku aka samu wani wanda ya cutar da ƙasa ta wannan hanya, musamman ɓangaren tsaro, to kuma su za mu ladabta. To yasa yanzu abin da muke, ba wai mun hana kowa sana'arsa ba ne, muna aiki ne sai an kyautata abun da za a tabbatar da ba za a bar mutanen banza su shiga cikin sana'ar ko kuma su zo wajen masu sana'ar ana haɗa kai da su don a cuci ƙasa ba.
Kusan ko da yaushe zaka ga misali ana magana cewa irin matasa wanda suka irin wanda ake cewa ɗan yahoo yahoo, wanda suka iya kwamfutoci irin na zamani da suke shiga suna ma mutane da bara su shigo domin suna cutar su.
Shi ne Bahaushe ce wai wake ɗaya ke ɓata miya.
Wake ɗaya ke ɓata.
To za ka ga 'yan yahoo ɗin da ba su kai 1% ba a Najeriya, amma tun da illar da suke tana da yawa, sai ka ga sun ɓata sunan na ƙwarai da. To duk da haka ba ma aiki da ɓatancin wani ya shafi wani. Ko me za mu yi sai mun tantance. Wanda bai da laifi mu masa fatan alheri, mai laifi mu tabbatar an rufe ƙofa, ba a sa shi bashi ya shiga cikin ɗaki ya yi barna ba.
Sosai ma. To, mai girma minista, a kwanakin baya akwai tsare-tsare da aka fitar, misali wajen na shi kasuwanci ko kuma na fasaha na zamani wanda ma'aikatar ka take yi. A halin yanzu me zaka ce wa al'umma irin wannan domin duk abin da za su yi su dinga bi ta ma'aikatanka domin su samu tantancewa?
Na fahimci tambayar ka kuma na.
Misali irin matasa wanda suke cewa ko mutane suke so irin kasuwanci na tattalin arziki na zamani, wanda sukan bi hanyoyi da bai dace ba, sai su bi misali ta wajen su masu hanyoyi da kasuwa da irin kuma su wanda suka
Haka ne. To, ni abin da zan, in na fahimce ka, abin da faɗa kai shine kowa a cikin mu a ɗan ƙasa ya zama law abiding citizen. Dukkaninmu ya zama muna bin doka. Na biyu, mu sani ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Duk abin da muka yi na ƙasa ta ci gaba, ribar mu ne. Duk abin da muka yi na ɓata ƙasa, asarar mu ne. So duk abin da za mu yi, mu bi ka'ida. Kar mu yadda a haɗa kai da mu a cutar da ƙasar mu, ko da ɓangaren SIM registration ne, ko ta ɓangaren national identification number ne, ta kowane ɓangare kar mutum ya amince a cutar da ƙasa. Saboda in aka cutar fa, mu ɗayan ƙasar mu ne masu cutuwa. Kuma duk inda aka ɓata sunan Najeriya, a kanmu yake karewa. Mu ne 'yan Najeriya, kuma mu ne yake karewa a kanmu. So kula ga wannan, wajibi ne mu yi ƙoƙarin da za mu yi, mu yi working together to make a Nigeria a better place for all.
To, idan mun samu samari matasa da muke da su da dama wanda suna zaune ba su iya kuma sana'o'i ba, kuma ma'aikatanka tana ƙoƙarin ba su sana'o'i domin a koya musu, a ba su kwamfutoci da masana'antu daban-daban. Wani ƙoƙari ake musamman a jihar Gombe wajen ganin cewa matasanmu da muke da su da yawa suna samun tallafi na zamani domin dogaro da kansu?
Ina ga 'yan Gombe sun fi kowa sanin abin da nake yi tun da ina cikin su. Kuma ba zan zo gida ina gori a gida ba, ba a haka. Shi ɗa na ƙwarai baya zuwa gida ya gori. Amma irin horar da matasa da ake a Gombe, training kala-kala, tun daga lokacin da Allah ya sa nake NITDA zuwa yanzu, ai ba za ma su irgu ba. Adadin waɗanda suka amfana a cikin mata, a cikin samari, har a cikin mutane waɗanda suke da disability. Kai, a Gombe hatta training na wanda suke da nakasa, ko na rashin gani ko na rashin gabbai, mun shirya training. Kuma da kaina an taso tun daga Abuja na zo na tabbatar da an yi training din, an yi shi na sai shi lafiya. Mun yi shi a nan Gombe International Hotel. So duk waɗannan abubuwan muna nan muna yin su. Zai wahala a yi wata ɗaya biyu baka ga na kawo wani training a nan an yi ba. Kai, ba ma a ma'aikata ta ba, hatta wasu ma'aikatan na kan je da roƙo training da aka shi Gombe a yi. Adadin training da aka yi a Gombe ba zai irgu ba. Ba zan zo gida na yi gori ba, amma waɗanda suke 'yan Gombe suke amfanuwan sun sani, kuma waɗanda suke stakeholders, dattawa a gari, sun san irin yadda ake tunkarar su a ce ku kawo suna waɗanda suka cancanta su shiga ciki. In registration ne, waɗanda suke registration duka sun sani. So waɗannan ana nan ana yin su da yawa, kuma an yi su da adadin su ma ba zai irgu ba. Babu wani irin training da muka kaddamar a Najeriya face akalla an samu guda ɗaya da aka yi shi a Gombe. Kowane iri muka gabatar a Najeriya, akan zo nan a yi. Kuma ba Gombe ba, muka yi a sauran jihohi. Yanzu misali, satin da ya wuce mun rufe wani training a Borno, an yi shi. Ba da ɗaya ba, mun yi training a cikin namu, akwai wanda muka yi shi misali a nan Bauchi, for example. Akwai gwamnatin da suke zuwa su ce suna so a yi a jihar su, mu yi haɗin gwiwa da su a yi. So duk wanda kaga wasu jihohi ana yi, gwamnonin suke zuwa su ce suna son a haɗa kai a yi. Wasu gwamnonin ba su zo su ba. Gwamnatin da ba su zo ba, ya za ka yi da su? Idan za mu je a training, muna buƙatar waje, muna buƙatar security na wurin training din. Wani lokaci muna haɗawa, mu za mu biya duk abin da ake so, amma sai gwamna yana so. In gwamna iya so, zai provide security, zai taimaka da logistics. So haka duk wanda ya ga a state ɗinsa ko akwai ƙarancin wannan, to ya ba gwamnansa shawari cewa ka je ministry kaza ka nemo mana irin training. Duk wanda ya zo, babu gwamnan da ya zo shi da bukatan al'ummarsa na a zo a training ba masa, babu shi a Najeriya. In dai mutum ya zo shi, za mu yi. Zan ce maka ko intervention da muke na computer center, babu jihar da ban yi mafi kankanta guda biyar ba a Najeriya a iya lokacin nan da na yi a office a matsayina na minista. Biyar nan kuma mafi kankanta ne, babu jihar da ba a yi ba. To in kaga gwamna iya da sha'awa, to idan muka yi da shi, muke haɗin gwiwa a tabbatar da waɗannan centers ɗin ana ci gaba da bada horo ga 'yan jiharsa. To in gwamna bai da shi, ko mun je mun yi muka da sai kaga an lalata al'amura. Kuma gwamnati ba ta son ta je ta yi abu ta tafi ta bashi a lalata ko a sace ko a faffasa. To yasa dukkan wani gwamna ƙofar ba buɗe take. Gwamnan kowane state ne a Najeriya da yake buƙata zai zo yi. Akwai gwamnan da sun zo har office akan training. Gwamnan jihar Gombe ya zo ya kai sau biyu wajena akan a zo a yi training a Gombe, kuma muna yi, muna haɗa gwiwa da state government ana yi tare. Gwamnan Borno yakan zo idan ya ga ana yi, ya zo har office ya tambaya. Gwamnan Bauchi ya zo har office misali ya roka. Gwamnan Zamfara ya zo misali har office ya roka. Gwamnan Kano misali ya zo. Gwamnan Jigawa ya zo, misali nake bayarwa. Gwamnan Ekiti misali ya zo. So akwai gwamnan da su suke zuwa, sai mu yi yarjejeniya da su: mutum nawa kuke so a riƙa training, me kuke so a basu, sai mu yi tare. Wannan misali na baya. So haka duk gwamnan da ya zo shi, Ba wanda ya taba zuwa na ce masa a'a, saboda aikin amana ne, kuma dole mu yi adalci tsakanin dukkan 'yan Najeriya.
Duk da cewa fara nuna min lokaci ya fara hararar mu.
Na'am.
Mai girma minista, wani irin kira za ka ma al'ummar jihar Gombe, musamman matasa da muke da shi, kuma ga shi ma muna da mata, 'yan mata haka wanda suke neman wanda aka ɗan tallafa musu? Wani irin kira za ma al'ummar jihar Gombe domin su tsaya su nemi sana'o'i ɗin, musamman na tattalin arziki na zamani, domin dogaro da kansu?
To, alhamdulillah, kira da zan yi na farko, muna ƙoƙarin da za mu yi na samarwa mutane aiki na gwamnati ko na ƙashin kai, na zama da kai. Waɗanda Allah ya sa dalilin mu suka samu aikin gwamnati ba za su irgu ba nan kusa a Gombe. Ni kaina tun ina ajiye adadin har a yanzu ba na iya yi saboda yawansu yawa. Sau da haka wasu ma ban taɓa ganin su ba, kuma idan zan yi, ko baka san kowa ba, in ka cancanta, wasu ma wallahi 'ya'yan marayu da nan ce a je gida, duk wanda ya rasu a ɗauko ɗansa guda ɗaya da ba aiki a sama masa. Irin waɗannan ana yi. Na biyu, mu sani cewa ba wai shar'i ne kowa sai aikin gwamnati ba. Akwai wanda za su yi aikin gwamnati, akwai wanda ba sai sun yi ba. Rayuwa division of labor ne. Idan ka fahimci fasahar zamani, alkhairan da za ka iya cin riba kana wajen gwamnati ya fi kana cikin gwamnati. Ba mu san haka ba sai da muka kai wannan position din. Yau ni idan zan kammala aikin gwamnati na ce zan zama consultant a ICT, to Allah ne kaɗai ya san irin alherin da zan samu. Ba na sha'awan sai na koma ina ci gaba da aikin gwamnati, don na fahimci abubuwan da ke wajen gwamnatin, idan za ka yi ka nemi ribar ka tafi da cin gwamnatin yawa, ba za ma iya
Ko a kwanakin baya ma ai ka yi ƙoƙari ka kawo wa jihar Gombe motar kashe gobara.
Haka ne.
Me baka sha'awa na ka ƙoƙari ka kawo wannan motar jihar Gombe domin ya dinga kashe gobara?
To, abin da ya kawo issue na mota na fire service, na san ana ta raba wa jihohi, na ga ba a bawa Gombe ba. Na tafi na samu controller general din har ofishinsa, wanda a ka'ida kasa yake da ni, amma abin ya shafi al'ummarka ba za ka ce wannan kasa, sai ka je ka roki alfarma. Na je muka buga da shi, na ce to jihar Gombe na buƙata. Kuma a lokacin na kira shi gwamna dan uwanmu kuma gwamnanmu, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, na ce ga abin da na zo nema a jihar Gombe. Kiran na farko da ni a waya bai kusa, daga baya kiran da masa bayani, na ce na haɗa shi da controller general ne na fire service saboda ga abin da mun same shi a kai. Muka yi yarjejeniya cewa akwai memo da za a kai council na za a sayi ƙarin motoci a raba. Na ce to tun da za a sa Gombe a ciki, za mu goyi bayan council memon ka, kuma za mu tabbatar da cewa an yi adalci, duk jihar da ba ta da shi, ba Gombe, ko ina ta samu. Lokacin da aka kawo motocin, sun ya gayyace ni shi controller general a Abuja cewa mu zo kaddamarwa da kuma minista na interior Rauf Aregbesola. Ban samu ikon zuwa ba, na tura dan uwana kuma dan jihar Gombe, managing director na Galaxy, Professor Muhammad Bello Abubakar, da shi da Affan Abuja suka wakilci, aka ja ƙaddamar da motocin a Abuja, kuma aka ayyana wannan ta Gombe ce. So bayan an ƙaddamar Abuja, aka turo ta Gombe din cewa a zo aiki da ita. Hikimar shine idan kana minista, kai wakilin jiha ne a gwamnatin tarayya, wajibi ne ka yi ƙoƙari ka ga duk abin da yake na alheri jihar ka ta samu. So yadda na je maganan fire service, ina zuwa ministrin hanyoyi in tabbatar an yi hanyoyi a Gombe. Na je akan hanyar Gombe zuwa Yola, na je akan hanyar Gombe zuwa Biu, na je Gombe zuwa Potiskum, duk waɗannan hanyoyi. Yanzu ina magana akan Gombe zuwa Bauchi. Duka haƙƙi ne na cewa tun da kai wakilin jiha ne, sai ka yi ƙoƙarin ka ga duk wani alheri da ka gani ka jawo shi zuwa ga al'ummarka. To wannan ganin an raba motocin kashe gobara ba a kawo Gombe ba yasa na je in same shi, kuma na ce sai an kawo Gombe. Bayan mun buga da shi kiki kaka, ya amince, kuma daga ƙarshe da yake Allah ne yake hukunci, Allah ya hukunta aka samu.
To, mai girma minista, mun gode sosai. Masu kallon mu da sauraron, kun ga yadda tattauna mu ta kasance kenan da Dr. Isa Ali Pantami, ministan sadarwa. Mun ji irin gudumawa da ma'aikatarsa suke da kuma mai girma shugaban kasa Alhaji Muhammadu Buhari yake wajen ganin cewa al'ummar Najeriya sun samu ci gaba a ɓangaren ilimi na zamani. Mai girma minista, muna godiya da kasance da mu a cikin wannan shiri na Gombe a Yau.
To alhamdulillah, ni ma ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Amin.
A madadin hukumar talabijin na ƙasa wato NTA Gombe da sauran kafafen gidajen rediyo na zamani wato Vision Radio da kuma Progress Radio da suka kawo muku wannan shirin, ma'aikatanmu da suka taimaka shirin ya zo ga akwatunan talabijin ɗin ku ne da na shirya na gabatar su wato Sarkin Gishiri ke cewa a kasance da mu wani sati domin ganin wani sabon shiri.